Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To a cikin labaran duniyar na yau Litinin 6 ga watan Janairun shekara ta 2025 za ku ji cewa jami'an tsaro sun kashe 'yan bindiga 80 a jihar Katsina. Hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta yammacin Afirka, wato WAEC, ta sanar da wani sabon shiri wadda zai baiwa ɗalibai damar sake wasu darussa da suka faɗi a tsakanin watan Janairu da Fabrairun 2025. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja a wannan rana ta Litinin 6 ga watan Janairu domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama. To kanin labaran kuka rigaya kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. A wani gagarumin ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda, an kashe 'yan bindiga 80 a wani sumame da jami'an tsaron haɗin gwiwa suka kai a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. An kai hare-haren ne a ranar Asabar 4 ga watan Janairun 2025 a wasu fitattun sansanoni a yankunan Kadoji, Matso-Matso, Baga, Dogon Marke da Takatsaba. Rundunar sojin sama ta Operation Fansan Yamma su ne suka aiwatar da wannan sumame tare da sojojin Najeriya da 'yan sanda da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da kuma 'yan banga na yankin. Bisa ga sahihan bayanan sirri, dakarun haɗin gwiwar sun kai farmakin a sansanonin da suka kasance matattarar 'yan ta'adda a ƙananan hukumomin Jibiya, Batsari da Batagarawa da ke jihar. Baya ga 'yan bindigar 80 da aka kashe, an kuma jikata wasu da dama tare da lalata ababen hawansu da kayayyaki da suke amfani da su wajen kaddamar da ta'addancinsu. Lamarin da zai rage musu ƙarfi matuƙa wajen kai hare-hare kan 'yan Najeriya da basu ji basu gani ba. Kwamishinan tsaro na cikin gida da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasir Mu'azu ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, inda ya ba da ƙoƙarin jami'an tsaro ya kuma bayyana aikin nasu a matsayin wani muhimmin mataki na maido da zaman lafiya a jihar da ma faɗin arewa baki ɗaya. Ya kuma jaddada aniyar gwamnatin jihar na yin aiki kafada da kafada da jami'an tsaro da kuma al'ummomin yankin domin tabbatar da zaman lafiya. Hukumar shirya jarabawar kammala sakandare ta yammacin Afirka wato WAEC ta sanar da wani sabon shiri wadda zai baiwa ɗalibai damar sake wasu darussa da suka faɗi a tsakanin watannin Janairu da Fabrairun 2025. Wannan ya nuna gagarumin sauyin da tsohon tsarin hukumar WAEC, inda masu zana jarabawar da suka yi tuntuɓe a wani darasi ko darussa sai sun jira lokacin zagayowar jarabawar. Shugaban hulɗa da jama'a na WAEC John Kafine ya bayyana hakan a lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a Ghana a ranar Talata 31 ga watan Disamba. Ya bayyana cewa sabon shirin zai samar da hanya mai sauƙi ga ɗalibai don sake zana jarabawar da suka faɗi. Don haka ɗaliban da ke buƙatar sake zana jarabawar cikin gaggawa saboda tuntuɓe da suka yi a jarabawar da ta gabata sai su ziyarci shafin yanar gizo na WAEC domin samun cikakken bayani. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja a wannan rana ta Litinin 6 ga watan Janairu domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama a Accra. Mahama, wadda ya riƙe shugabancin Ghana daga 2011 zuwa 2017, ya sake lashe zaɓen watan Disambar 2024 kuma zai gaji shugaba Nana Akufo Addo, wadda aka zaɓe shi tun 2017 har zuwa wannan shekara ta 2025. Kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya bayyana cewa tafiyar ta shugaba Tinubu zuwa Accra ta biyo bayan gayyatar Mahama, wadda ya ziyarci shugaban Najeriya a watan Disamba. Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS zai halarci bikin tare da wasu shugabannin Afirka. Ministan harkokin wajen ƙasa Bianca Odumegwu Ojukwu da wasu manyan jami'an gwamnati za su kasance tare da shi a yayin wannan tafiya.
Guda daga cikin dattawan masana'antar Kannywood wadda ya shafe fiye da shekaru 40 a masana'antar a Najeriya, Malam Isa Bello Ja, dattijan arziki, ya bayyana cewa ko kaɗan bai ɗauki wannan sana'a ta drama ko wasan kwaikwayo da wasa ba, amma hakan ba zai zama dalilin da zai sa ya yi wani abu da zai zubar masa da mutunci da ya shafi shekara da shekaru yana nema wa kansa ba. Ya ƙara da cewa duk wani abin alkhairi da mutum zai iya samu a sanadiyar sana'arsa, shi ma ya samu a wannan harka ta wasan kwaikwayo, kuma da zama da manyan mutane masu daraja da mutunci da kuma soyayya da ƙauna da ya samu daga masoyansa. To, za ku iya karanta cikakken wannan labari a shafinmu na yanar gizo mai lakabin www.ganiyakoriji.com. Labaran duniyar kuke sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran da muka wallafa a shafinmu na yanar gizo mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. To madalla, yanzu kuma labaran duniya zai ci gaba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya karyata jita-jitar da ake cewa ya koma jam'iyyar adawa ta PDP ko wata jam'iyya, yana mai bayyana labarin a matsayin ƙarya. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, El Rufa'i ya ce ya mika batun ga lauyoyinsa domin ɗaukar matakin doka. Wani hadiminsa ya bayyana manema labarai cewa jita-jitar da ake yadawa ba gaskiya ba ce, yana mai cewa aikin masu neman rura wutar rikici ne kawai. Rahoton ya kara da cewa tsohon gwamnan bai karɓi katin zama memba na jam'iyyar PDP ba daga Unguwar Sarki a Kaduna, kamar yadda wasu kafafen yada labarai suka rawaito. Wasu rahotanni na kafafen sada zumunta sun yi ikirarin cewa El Rufa'i ya koma jam'iyyar PDP domin takarar shugabancin ƙasa a 2027, amma tsohon gwamnan ya nemi jama'a da su yi watsi da wannan rahoto, yana mai tabbatar da cewa babu gaskiya a ciki. Mataimakiya ta musamman kan harkokin siyasa ga gwamnan jihar Kaduna, Rachel Aberik, ta tsallake rijiya da baya bayan wani yunkurin kashe ta a kudancin jihar Kaduna. Rachel tana cikin ƙoshin lafiya, amma direbanta da 'yar sandan da take bayanta sun samu raunuka sakamakon harbin bindiga. Da take bayyana lamarin, Rachel ta ce an kai harin ne a ranar Alhamis 2 ga watan Janairun 2025 a tsakanin ƙauyukan Tsaunin Maji Daɗi da Gani a ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. A wani labari mai ƙayatarwa da jarumtaka, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar daƙile hare-haren 'yan bindiga guda biyu tare da ceto matafiya 18 da aka sace tare da kwato wasu dabbobi a wani hari kuma na daban. Hare-haren da suka faru a ranar 3 ga watan Janairun 2025 sun nuna irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan Katsina ke yi na tabbatar da tsaro a faɗin jihar. A cewar sa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sadiq Abubakar ya ce 'yan bindigar ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 sun yi wa wasu motoci huɗu kwanton bauna kan hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Da yake amsa kiran gaggawa, shugaban rundunar 'yan sanda na Faskari cikin gaggawa ya taso tawagarsa zuwa wurin. Bayan artabin da 'yan bindigar, jami'an sun tarwatsa 'yan bindigar tare da ceto dukkanin fasinjoji 18 tare da wani da ya samu rauni. Bugu da ƙari, Abubakar ya ƙara da cewa a yammacin ranar da misalin ƙarfe 11 na dare, wasu 'yan bindiga sun kuma sake kai wani hari ƙauyen Gidan Gada da ke ƙaramar hukumar Kafur. 'Yan ta'addan sun tattaro shanu da dama tare da yunkurin tserewa da wasu, sai dai a yayin artabin, baturen 'yan sanda na Kafur ya samu raunukan harbin bindiga a jikinsa. Nan take aka garzaya da shi asibiti, inda aka bayyana cewa yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana karɓar magani. Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina, CP Aliyu Abubakar Musa, ya yaba wa jami'an bisa jajircewarsu da kishinsu na ganin bayan 'yan ta'adda a jihar. Wata tukunyar gas ta cikata mai juna biyu da 'ya'yanta huɗu da ma'aurata. Akalla dai mutum 20 ne Suka jikata, ciki har da wata mace mai juna biyu da 'ya'yanta huɗu da wasu ma'aurata, bayan fashewar tukunyar iskar gas ɗin. Lamarin da ya faru a yankin Orazi da ke garin Fatakwal, hedikwatar jihar Rivers, inda aka garzaya da su asibitin koyarwa na Jami'ar Fatakwal domin samun kulawa, lamarin da ya sa jama'a guje-gujen neman tsira.
To bari kuma labaran duniyar ya leƙa masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood da aka sami rashe-rashe a shekarar da muka ban kwana da ita ta 2024. Har yanzu dai masana'antar ta Kannywood da masu bibiyar ta suna tunawa tare da jimamin rasuwar fitaccen mawaƙin nan El Ma'az Birniwa, wadda ya rasu a daren ranar Laraba 4 ga watan Disambar shekara ta 2024 a jihar Kaduna. Irin yanayin da mawaƙin ya yi na rasuwar fuji'a ta sa jimaminsa da ake yi ya ɗauki lokaci kamar yadda ake yi da zarar an yi mutuwar farar ɗaya. Mawaƙi El Mu'az ya shiga sahun irin su Saratu Daso da Mustapha Waye da Darakta Aminu S. Bono wajen irin wannan rasuwa. A ranar Lahadi 11 ga watan Fabrairun 2024 ne Allah ya yi wa jaruma Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu Daɗin Kowa, rasuwa. Jarumar wadda ta yi fice a shirin na tashar Arewa 24 ta rasu ne sakamakon rashin lafiya. Da dama daga cikin abokan aikinta sun bayyana ta a matsayin mai nutsuwa wadda ba ta da hayaniya. Ita kuwa Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Saratu Daso, ta rasu ne a ranar Laraba 9 ga watan Afrilun 2024. Jarumar ta rasu ne bayan ta kammala shirye-shiryen sallah kuma an yi sahur da ita, amma aka wayi gari ta rasu. Mutuwar fuji'a da Hajjiya Saratu ta yi ya girgiza masana'antar ta Kannywood da ma dukkan masu kallon fina-finan Hausa a faɗin duniya. A watan Mayun shekara ta 2024 ne aka samu labarin rasuwar tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood Fatima Usman, wadda aka fi sani da Fati Slow Motion. Sai kuma Suleiman Alaƙa, jarumin Kannywood da ya rasu a ranar 22 ga watan Yulin 2024, shine mahaifin jaruma Bintalo ta cikin shirin Daɗin Kowa. Ya daɗe yana taka rawa a masana'antar ta Kannywood tun yana matashi, duk da cewa tauraruwarsa bata haska kamar ta wasu daga cikin jaruman da suka taso tare ba, amma ya bayar da gudunmawa sosai a masana'antar. A ranar Laraba 4 ga watan Disamba ne Allah ya yi wa mawaƙi El Mu'az Birniwa rasuwa. A tattaunawarsa da kamfanin dillancin labarai na BBC Hausa, Birniwa, wadda ɗan asalin jihar Jigawa ne yayin da ya yi rayuwa a jihar Kaduna, ya ce babban abin da ke bata masa rai shine rashin cika alkawari. Ya rasu ne yayin da ake gudanar da shagulgulan taya abokin aikinsa Auta Waziri murnar auren da zai yi. To mu da nan sai dai mu yi fatan Allah Ubangiji ya ji kan dukkanin waɗanda suka rasu, mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
To da wannan labari na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood muka zo ga ƙarshen labaran duniyar na wannan dare. A madadin editan da ya tace labaran duniyar, Muhammad Sardauna, sai ni da na gabatar, Ibrahim Adamu Dutse, ke cewa a ci gaba da kasancewa da Gani Ya Kori Ji Radio Online.